أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin littafinmu na Mukhtaru Shir Aljahili muna cikin ƙasida ta huɗu, za mu tashi halaka ta 55, haka ne? Insha Allah. Za mu tashi baiti na bakwai a cikin wannan ƙasidar. Kuma baiti da so za mu karanta baiti shida ne kamar yadda muka saba insha Allah. Na'am. Malam Aminu, bismillah.
حمته بنو الرب دائم آل يامين، حمته بنو الرب دائم آل يامين، بأسيافهم حتى أقر وأوقرا، بأسيافهم حتى أقر وأوقرا، وأردى بني الربضاء واعتم ذهوه، وأكمامه حتى إذا ما تهصرا، أطافت به جيلان عند قطائه، أطافت به جيلان عند قطائه، تردد فيه العين حتى تحيرا، كأن دما شغف على ظهر مرمر، كأن دما شغف على ظهر مرمر، كسمذبد الساجوم وشيا مصورا، كسمزبد الساجوم وشيا مصورا، غرائر في كن وصون ونعمة، غرائر في كن وصون ونغمة، يحلين ياقوتا وشزرا مفكرا، يحلين ياقوتا وشذرا مفكرا، وريها سنا في هقة حميرية، وريها سنا في هقة حميرية، تخص بمفروك من المسك أزفرا، تخص بمفروك من المسك أزفرا.
Yawwa, in ya karanta a karanta ya jama'a.
حمته بنو الرب دائم آل يامين،
حمته بنو الرب دائم آل يامين،
بأسيافهم حتى أقر وأوقرا،
بأسيافهم حتى أقر وأوقرا،
وأردى بني الربداء واعتم زهوه،
وأردى بني الربداء واعتم زهوه،
وأكمامه حتى إذا ما تهصرا،
وأكمامه حتى إذا ما تهصرا،
وطافت به جيلان عند قطائه،
أطافت به جيلان عند قطاعه،
تردد فيه العين حتى تحيرا،
تردد فيه العين حتى تحيرا،
كأن دما شغف على ظهر مرمر،
كأن دما شغف على ظهر مرمر.
كسمض كسى مذبد الساجوم وشيا مصورا.
كسى مزبد الساجوم وشيا مصورا.
غرائر في كن وصون ونغمة.
غرائر في كن وصون ونغمة.
يحلون ياقوتا وشذرا مفقرا.
يحلون ياقوتا وشذرا مفقرا.
وريها سنا في هقة حميرية.
وريح سنا في حقة حميرية.
تقص بمفروك من المسك أذفرا.
تخص بمفروك من المسك أذفرا.
نعم.
A karanto gaba ɗaya ya jama'a.
همته بنو الربداء من آل يامين بأسيافهم حتى أقر وأوقرا. وأبدى بني الربداء واعتم زهوه وأكمامه حتى إذا ما تهصرا. أطافت به جيلان عند قطاعه تردد فيه العين حتى تحيرا. كأن دما شغف على ظهر مرمر كسى مزبد الساجوم وشيا مصورا. غرائر في كن وصون ونغمة يحلين ياقوتا وشذرا مفقرا. وريها سنا في هقة حميرية تخص بمفروك من المسك أذفرا.
Yawwa. Ai baitukan ba su da nauyi ko? Abin da shi Imrul Qais yake faɗa, ɗorawa yana siffanta wata gona ta dabiniya. Sai yake cewa wannan gonar wanda aka sa mata, aka dasa mata dabinai a ciki, kuma ake kula da ita wajen ba da ruwa. Sai ce hamadhu banu rabda'i, banu rabda su suka kare wannan gona min ali yamin, na ƙabilar alu yamin, bi asiyafihim, da takubbansu suka dinga kare ta, hatta a ƙarra, har ta tabbata, wa auƙara, kuma ta kammala. Wa arda banin rabda, sannan wannan gona ta yadda da banin rabda, ma'ana ta samar da shi abin da ake so. Wa tamma zahu, ɗanyen dabinan ya kammala. Wa akmamuhu, da kwansan da dabinan ke fita daga jiki na jikin fulansa. Hatta idza ma tahassara, lokacin da wato ya lankwasa dabina ya girma ya komai ya lankwasa ma inda yake zaune a jiki ya karkato shi. A tsafar bihi Jailan. Jailan wasu mutane ne da suke wa Kisra aiki a ɓangaren Bahrain, suna kula masa da gonakinsa na dabinai. To ganin wannan gonar yadda take da kyawunta da ban sha'awarta, inda kita'ihi, lokacin da aka zo ana yankan dabinan, sai suka zo suna zagaye a gurin. Gashi kuma ba nasa ba ne, bare a taba gonar, duk wanda ya kalle ta ta bashi sha'awa. Sai ce taraddada fihi al-ainu, ido na ta kai kawo akan gonar, hatta ta hayyara, har idaniya sai ga ta gaji, ta yi kallon, ta yi kallon, ta gaji, saboda abin ban sha'awa da yake a gonar. Sai ce ka anna duma shagafin, sai ka ce gunki ne na shagab, ala zahari marmarin, wanda aka yi shi akan Wato marmar wani dutse ne wanda yake mai kyalli, irin dutsen wuta ne amma mai kyalli, mai luwai-luwai. To kai ka ce wannan gunki ne na Shagab da aka yi shi tunda Imrul Qais ai ba musulmi ba ne, lokacin musulunci bai zo ba. Ko? Shaki ne, ina jin ma akwai wata magana da annabi ya kansa. Ko? Shi ne jagorar mawaka, shakiyan mawaka zuwa wuta. Eh, an yi mummunan rayuwa. Wasu yake cewa kamar wannan gunki ne na Shagab da aka yi shi a bayan wannan dutsen na marmar. Kasa musbida Sajum. As-Sajum sunan kwari ne. Wai wannan dutsen wai kamar ya lulluɓe shi wannan gunkin da aka yi akan wannan dutsen, kamar ya lulluɓe musbida Sajum, wato kumfa na wannan kwarin na Sajum. Amma ba asalin kumfa yake nufi ba, ƙawalwalniya ita yake nufi. Wato gunkin ya zo, wannan ƙawalwalniya ta haske gunkin, kamar ɗauke take da gunkin, kamar a lulluɓe da ita gunkin yake. Kuna fahimtar sa? Washan wajen ado musawwara wanda ya fito fili, adon da ya fito fili. Gara'iru fi kinnin. Sannan a irin hakan ana hakan, gara'ir jami'i na garira. Garira ita ce kamar a ce mace budurwa wadda take ba abin da ta sani, ma'ana babu wani abu na ba daidai ba a tattare da ita. Kuna ganewa? Wa jami'in su ne gara'ir. Fi kinnin suna cikin wani wato gurin zama da yake rufe da su, wasaunin da kuma kariya ko tsaro, wa nagmatin da ni'ima, yuhallaina yaqutan, sun yi ado, suna yin ado da yaqutu, wa shadran da kuma wani yanki na abin da ya shafi zinare mufakkara wanda aka yi shi adan kamar bayan fara a jikin shi zinaren. Adan da aka yi masa kamar aka zana shi kamar bayan fara. Wari hasanan, kuma sun yi ado da ƙanshin wato wani fure da ake ce masa sana. Fi hukkatin, wanda yake cikin hukka, hukka kamar wani kwando da ake saka turarka a ciki. Himyariyatin, shi ma hukkan wanda aka yi shi a garin Himyar. An ce turarika sun fi zuwa gurin daga Hindu, sun fi shigowa ta nan Himyar din. Yasa ya ce kwandon ma wanda aka yi a can Himyar din, kwandon da ake sa turarukan. Tahussu bi mafrukin min almiski, wanda wannan kwandon ma an keɓance shi da wani abin da ake yin mix da shi na miski alfara mai ƙarfi. Kun ga ba ƙaramin ƙanshi za a ji ba. Da Allah kuna fahimtar abin da shi Imrul Qaisin yake faɗa a nan? Duk wannan gonar dabinin da yake ta siffantawa da irin abubuwan da yake faɗa a kai, kawai waɗannan mutanen nasa da suka tashi za su yi tafiya, suke kan haudaj, suke cikin haudaj, mata suke cikin haudaj, aka ɗaɗɗora a kan raƙuma, da irin abin da aka lulluɓe haudaj ɗin da shi yake haske yana ƙyalli da rana, duk wannan abu yake siffanta da wannan gonar. Kuna fahimtar sa? Wannan abin kawai yake siffantawa. Ai waɗannan mutane sun sha siffantawa. Ai a baya ya siffanta tun abin da ba gonar ba. Ya gama sannan ya dawo kan maganar gonar kuma. Kuna ganewa?
Baituka na shi Kaisar ɗin kenan suna da Na shi wannan sarkin da ya zo wurin shi.
Na? Eh, ai ka san idan an tashi sai a yi share fage da wani abu kafin a je kan wani abin da ake so a faɗa. Musamman kuma abin da ya shafi irin waƙoƙin mutanen da suke a da, ai sukan faro ma waƙar da mata suke farowa. Da faɗar wasu sifofi na mata za su fara, sannan kuma sai su ɗora, sai su zo kan abin da suke so su faɗa. Kun gane? Ko da ba faɗi wasu kalmomi da ba daidai ba a ciki, to dai akan fara da haka. Kun gane? Shi Ka'ab Bin Zahir ai da ya tashi waƙarsa ai Banat Su'adu ya ce ko zai yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai faro da Su'adu ko ya ce Banat Su'adu fa qalbil yawma matbul, ko sai fara da wata, kuma gashi lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Ma fi mushkila ai ko? Bai ta kan ba su da matsala. A maimaita? Ya ce hamadhu banu rabada, a nan gona wadda aka shuka waɗannan dabinai a ciki, banu zabada su suka kare wannan gonar min aliyamin na aliyamin bi asiyafihim da takubbansu, hatta ƙarra har wato ma'ana dabinan nan suka tabbata, wa auqara kuma suka kammala. Wa arda bani rabada, gonar ta yarda da bani rabada, ma'ana saboda ta yi abin da ake so. Wa atamma zahwu, sannan ɗanyen ‘'ya'yansa ya kammala, wa akamamu, da kwansan da ‘'ya'yan ke fita daga jiki, hatta idza ma tahassara, har aka kai lokacin da ya lankwasa ya yi ƙasa, a tsafar bihi jailanu inda kita'i, sai jailan suka zo suka zagaye a gurin lokacin da ake yanke shi. Shi Kisra ya shugabantar da wasu mutane a yankin da yake, kuma mutanen yankin su suke kula da gonakin nasa. Shugabanci mai kyau kenan ko? Idan akwai wani abu da za a kula ma da shi, to dan wajen dama ka sa, ai za ka ga kula kuwa. Taraddadu fihi al-ainu, ido na ta kai kawo akan wannan gona, hatta ta hayyara, har idaniyar ta kiɗime ma, ta gaji da kallo. Ka anna duma shagafin, kai ka ce gunkin shagaf ne ala zahari marmarin da aka zana shi a bayan wannan dutse mai kyalli. Ka sa musbidal sajun, wanda ya lulluɓe wato kumfa na kwarin sajun, ma'ana ya lulluɓe ƙawalwalniya, kai ka ce rufe ƙawalwalniya saboda ƙawalwalniya tana ɗauko shi, shi gunkin take haskawa. Washayan, wajen ado musawwara wanda yake a fili. Ghara'iru fi kin, su kuma gara'ir mata, 'yan mata suna nan cikin kin. Wannan kin ɗin abin da yake so ya faɗa wannan haudaj ɗin. Wasaunin suna cikin kariya ba mai taɓa su. Wa nagmatin, kuma suna cikin ni'ima. Yuhalaina yaqutan, suna yin ado da yaqutu. Wa shadwan, da wa shadran, da yankin zinariya mufakkara wadda aka yi hoton bayan fara a jiki, sun yi ado da shi. Kun ga tun da kenan akwai fasaha na yin wasu abubuwa irin waɗannan, da yadda za a yi zubi na abu ya ba da wani kama ko? Shi yasa tun a baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai sitamfin sa zoban sa ne. Ko zoban sa ne aka yi na kashu na Muhammad Rasulullah. Zoban abin nan azurfa ne. To aka yi masa zanen Muhammad Rasulullah a jiki. Idan an yi rubutu za a aika da sako, wannan ake sawa. Sai a dangwali tawada sai a sa. Kun gane? Kun ga shi ma ya daɗe kenan. Ware hasanan, da kuma ƙanshin, ma'ana suna yin ado da ƙanshi. Wannan riha ɗin ai adafi ne aka yi kan da aka ce yuhallaina. Yuhallaina yaqutan wa shadran mufaqqaran wa riha sanan. Kun gane? Adafi ne. Wa riha sanan, da ƙanshin wannan furen sana da ake ce masa sana. Fi huqqatin, cikin huqqa shine kwandon da ake sa turare a ciki. Himyariyatin, shi ma wanda aka yi shi a garin Himyar. Tukhassasu bi mafarokin min almiski, wanda an keɓe wannan wato kwando da wani abun haɗi na miski auƙara wanda yake mai ƙarfi, miskin mai ƙarfi wanda ake gauraye ake mix da shi. To shine a cikin kwandon. Idan ko yana ciki ai za a dinga jin tashin ƙanshinsa daga nesa.
Nan kuma alfara.
Na?
Nan kuma alfara.
Alfara ko? To ai ne ban gano shi sosai ba. Fa'un ce a wajen. Fa'un ce. Na.
Mafi mushkila ko?
Insha Allah.
Eh, to dai babban abun nema a cikin wannan abun, ba wani ne dama zai zama mawaƙi ba a cikin mu ko? Eh, babban abun nema shine mutum idan ya samu wasu kalimat sai ya kiyaye su, za su amfanar da shi a cikin karatuttukan da yake yi. Dalilin karanta waɗannan littattafan kenan da shi da makama ko? Abin da yasa ake karanta su kenan, waɗannan dalilan. Zara dai ba ta barin dami. Ana tafe, ana tafe, insha Allah eh.